Ka raba mu da mugun ji, Allah ka raba mu da mugun gani, Allah ka raba mu da budurwar da ba ta son ka, ka nace sai ita, ka zama mai.
Allah ƙarya ne. Ƙarya ne. Allah ba wani ɗa ni dai a gidan in ci rayuwa ta yadda gudu ne sharafi a gida da daji. Na kashe 'yan maza, na kashe a waje, na kashe a gida. Na sata iri-iri, kuma na kai ba a same ni ba. Ita dai na gama harkar rayuwata. Na ci zamani na babu ɗan da ya taɓa ganin bayana. Na yi sata, na yi kuduka, na yi gurmi, na fita dare, na fita rana, babu wani da ya taɓa ganin bayana, ba abin da ya taɓa samu na. Sannan yau a ce wai mace ɗaya wai ta yi min katanga yadda na haifa a cikina, wai in gagara towa da ita. A ƙarya ne, billahi da ƙarya ne, ƙarya take, billahi da ƙarya take. Wallahi zan koma ko a mutu ko a rai, idan ta ƙi yadda an tafi da wannan matar, to abin da ya kamata sai dai ko in mutu an ji waje. Amma ƙarya ne, billahi la ilaha illa akan wannan sai duk abin da za a yi akan
Ko a gidan biki, ko a gidan suna, ko da kasuwa,
Gyaran murya.
Ko a cikin taro.
Salamu alaikum.
Aminu wa alaikum salam. Lafiya lau.
Madalla. Allah tambaya nake.
To Allah ya sa na sani.
Akwai wani dattijo da yake wucewa nan, wani ɗan gajere.
Na'am.
Mai kusimbi.
To Malam Adamu kenan.
Ka gan shi? Shi.
To Malam Adamu dai yanzu hakan nan da ka gani daga sadaka uku nake, Allah ya masa rasu.
Kace?
Ya rasu. To mutuwa malam ana ƙaryata ne.
Kwana
uku.
Malam, wai kai waye kai? Me haɗin ka da wannan yarinyar? Eh?
Ko jifa, ko sammu, iye? Ko kuma wani abu dai daga shi shuta, a shuti mutum, iye? To duk ka fi ƙarfin shi yau.
Yanzu haka?
In Allah ya yarda.
Zara, me tsakaninki da wannan mutumin?
Na rantse da girman Allah ba zan yadda ba, dole in je gurin mai gari ko zai kashe ni, duk abin da za a yi wallahi sai dai a yi.
Gyaran murya.